Ne Allah ya bayar tun gabanin a haifi wace ce Najeriya, tun kafin a haifi kowa. Qulillahumma malikal mulk tuktil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Saƙon mu guda ɗaya ne, wallahi alazim, duka ɓangarorin su ji da wai kuma su ji da babban murya, Allah ya isar da shi duk inda ya dace. Wallahi alazim, duk wanda cikin ɓangarorin nan biyu, an san shi ko ba a san shi ba, ana ganinsa ko ba a ganinsa, da shi aka yi kutu-kutu aka sa hannu ya goyi bayan zalunci da ba haka yake ba, na rantse da Allah wa rabbil ka'aba, jini ɗaya ya ɗiga, wallahi sai Allah ya tsaye da kai gabansa, wallahi ba za ka sha gaban Allah Maɗaukakin sarki ba. Jini ɗaya ya ɗiga, fitina ɗaya ta haifu a wannan gari, tana nan a kwance, sababinka aka tada wata fitina. Kai ka san baka da gaskiya, kai ka san ba kai ba ne da gaskiya, amma ka murɗa gaskiya, ka tabbatu akan cewa sai an bi menene kake so, interest ɗinka sai an ƙarfafe shi, kowane ne, ban kama suna ba ko, amma ka ji saƙo ne babba, wallahi sai ka tsaya gaban Allah, wallahi sai Allah ya maka tatas. Me yasa aka zubar da wannan jini ɗin? Me yasa ka san baka cancanta baka tsaya dole sai an yi wannan? Don haka duk abin da za ku yi shi a bisa doron doka, a bisa doron tsari, amma dai saƙo ne gamamme ne ƙwarai da gaske. Duk al'ummar da ta zamo ba ta cika alkawari, ba ta mai da alkawari a bakin komai ba, to za ka ga al'umma ce kasasshiya, al'umma ce a baya a koda yaushe. Ummatuna, al'ummarmu ummatul wafa, al'umma ce ta cika alkawari idan ta ɗauka. Ina fata mun fahimta. Ba al'umma ba ce da idan an yi mu'amala da ita a ga ta yaudari mutum ko ta ha'inci mutum. A al'umma ce ta idan ta ɗauki magana to lalle za ta cika ta ƙwarai da gaske. Amma yau ka dube mu ɗin, hakan muke, muna cika irin wannan aufu bil uqudi? Ina fata mun fahimta. Mun yaddar kanmu cewa za mu aiki ƙarƙashin wata ma'aikata, ƙarƙashin wata doka, ƙarƙashin kaza, ƙarƙashin kaza, amma yaya muke tsintar kanmu? Cin muna cika wannan alƙawarin da muka ɗauka, ko kuma dai kawai ana ganin abin da ka samu na dukiya, abin da ka samu na mulki, abin da ka samu na izza shine za ka take kowa, kowa bai isa ba? Ba haka ya kamata ba. Ka zamo mai cika alkawari, ka zamo idan an ce an san baka magana biyu, sai dai in za ka yi biyan akwai maslaha a ciki. Ina fata mun fahimta. In ko ba haka ba, to lalle za mu zamo abin dariya a duniya, abin dariya ga abokan zamanmu, abin dariya ga shi kansa addinin musulunci. Ina fata mun fahimta. Zai mana ciwo, yana mana ciwo, kuma yana ta yi ƙwarai da gaske. Kaga yankin nan namu na arewa, yankin da ya shahara da addini a duniya, ba wai iya Afirka kaɗai ba, a duniya, kana maganar masu kamanta addini, kana maganar mahaddata Alƙur'ani, sai an sanya arewa, sai an sanya musamman wannan gari namu na Kano. Amma a yau ka duba ka ga yadda Kano take ta faman wasa da ainihin wato hankulan mutane, ake ta gididdiba waɗannan hankula, kai ka ce babu manya a cikin wannan gari. Wai alaisa minkum rajulun rashid? Babu wani mai faɗa aji? Ina manya, ina waɗanda suke da faɗa aji? Kowa yana gani ya zuba ido. Dole ya zuba ido. In malami ne, dole ya ja baki ya shiru. Idan wani mai mulki ne, dole ya ja baki watakila ya shiru, saboda babu abin da zai faɗa face yara ƙanana waɗanda ba su san me suke ba za su zage shi, a biya wasu 'yan sojan baka su je su yi masa duk abin da za su yi. Ka duba abin da ke faruwa a cikin harkar masarauta da makamancin haka. Babban inda za ku ga an mana illa, shin irin haka ka taɓa jin yiwuwar faruwarsa mafi ƙarancin ƙaramar ƙasa a kudu? Wallahi ba za ka ji haka ba. Kana da wanda kake so, yana da wanda yake so. Amma mu abin da muke cewa, yanayin ƙarfin tunanin al'ummarmu da yanayin yadda abin ya zama mana abin dariya ga abokan zamanmu, abin da bai kai ya kawo ba, abin da nan da nan tsari zai salwantar da shi da tsari da doka, amma mu doka sai an hallake ta, sai an shata ta, sai an mata karfa karfa ta ƙarfi da yaji saboda a faranta wa wasu rai. Wannan ba komai yake nunawa ba, yanayin ƙasar tamu babu kenan masu hankali, babu kenan masu faɗa aji, babu kenan bin tsari da yadda muka tsara za mu bi. In ku al'umma ta zamo haka, babu masu faɗa aji, to me ya mata saura?
Kuma illar wannan abin da zai haifar, wallahi masu tasowa su ake gadar musu da mugunyar abin da ake haifo musu. Baka jin irin wannan tsari yana faruwa a kudu. Mu kenan duk wata ta'asa, duk wani cin kashi, duk koma baya, zaka ji an farar da shi ne a wannan yankin. Wasu abubuwa sababbi ka ji suna tsurowa, ka rasa daga ina suke fitowa. Mulki ne Allah ya bayar tun gabanin a haifi wace ce Najeriya, tun kafin a haifi kowa. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Saƙon mu guda ɗaya ne, wallahi alazim, duka ɓangarorin su ji da wai kuma su ji da babban murya, Allah ya isar da shi duk inda ya dace. Wallahi alazim, duk wanda cikin ɓangarorin nan biyu an san shi ko ba a san shi ba, ana ganinsa ko ba a ganinsa, da shi aka yi kutu-kutu aka sa hannu ya goyi bayan zalunci da ba haka yake ba, na rantse da Allah wa rabbil ka'aba, jini ɗaya ya ɗiga, wallahi sai Allah ya tsaye da kai gabansa, wallahi ba za ka sha gaban Allah Maɗaukakin sarki ba. Jini ɗaya ya ɗiga, fitina ɗaya ta haifu a wannan gari tana nan a kwance, sababinka aka tada wata fitina, kai ka san baka da gaskiya, kai ka san ba kai ba ne da gaskiya, amma ka murɗa gaskiya, ka tabbatu akan cewa sai an bi menene kake so, interest ɗinka sai an ƙarfafe shi, kowane ne, ban kama suna ba ko, amma ka ji saƙo ne babba, wallahi sai ka tsaya gaban Allah, wallahi sai Allah ya maka tatas. Me yasa aka zubar da wannan jini ɗin? Me yasa ka san baka cancanta baka tsaya dole sai an yi wannan? Don haka duk abin da za ku yi shi a bisa doron doka, a bisa doron tsari, amma dai saƙo ne gamamme, dukkanin wanda ya kisa tarzoma, ya tayar da ta ainihin wato zaune tsaye bayan ana kwanciyar hankali, Allah ya ba mu aminci, ba mu daɗe da fita, ina ma muka fita ɗin, muna fama da ɗauke-ɗauke, muna fama da kidnapping, muna fama da talauci, fatara, yunwa, ga tashin man fetur bai nesa da mu ba, amma kuma a zo a tado mana da wani abin da gashi nan muna gani an gada iyaye da kakanni ba a saba irin wannan ba, saboda muradin wasu ɗaiɗaikun mutane. Kuma kai wanda ake so da ake cewa talakawa ko mu talakawa, wallahi fa mu abin zai shafa. Duk cikin waɗannan da ake tataɓurzar da su, ba wanda bai fi ƙarfin gidan kansa ba, ba wanda bai fi ƙarfin motar da zai hau ba, babu wanda bai fi ƙarfin sutura ba, babu wanda bai fi ƙarfin a yi masa hidima ba. Ni da kai mu muke buƙatuwa zuwa ga wannan, kuma mu ake tunzurowa, mu ake bawa ƙwaya, mu ake haukatawa, mu ake kashewa, mu ake cewa mun kashe junanmu. Wai alaysa minkum rajulun rashid? Babu hankali ne a tattare da mu? Dan haka kowa ya sani, in za a bi gaskiya, gaskiya ɗaya ce, amma sauka daga kan gaskiya, fama za ba'da alhaqi illa dalal. Wannan sako ne bayyananne. Wallahi dukkanin wanda ya goyi bayan ƙarya, ƙarshen ƙarya ƙarya, ƙarshen gaskiya gaskiya. Kuma wallahi sai an tsaya gaban Allah, sai kai masa bayani, shin ka cancanta ko kuma baka cancanta ba. Kada ka manta, idan za a tsaye da mutum gaban Allah, wallahi ba tsayawa ba ne kamar wani gaban alkali a yau, gaban wani chief judge naka na ƙasa, gaban sarkin sarakunan da ba a zaluncin kowa a gabansa. In kai ƙarya ya sani, in kai zalunci ya sani, in kai signing na ƙarya ya sani, in kai na bogi na gaskiya, ba wanda zai ɓoye wa Allah Maɗaukakin sarki. Don haka mu ji tsoron Allah, mu tabbatar da abin da yake na gaskiya, na ƙarya mu nesanta ta. Wannan shine zai kare mana fica ɗin ƙasarmu, shine zai kare mana gaban wannan jiha tamu. Amma dukkanin wanda ya ga damar abin da zai yi, to fa zai yi, lokaci ne, amma wallahi tsinuwar mutane kaɗai ma ba za ta bar shi ba, kuma tarihi sai ya bi shi da mugunyar addu'a da mugunyar ambatan suna. A koda yaushe aka tuna mutum sai an ce su ne suka fara kaza, kuma la'ain, tsinuwoyi kala-kala. Kuma wallahi idan muka yi sai ta bi ka. Kuma muddin aka ci gaba da haka sai mun yi alkunutu, dukkan wanda yake son tayar mana da fitina da tarzoma, wallahi sai Allah ya kama mana shi, sai Allah ya mana kamun kamun ga kamun kazar kokon da ba zai iya kubcewa ba. Idan ba ku gane ba, ku ci gaba ku gani. Wassalamu alaikum warahmatullah.